Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke fatan shugabanninsu su samu haɗuwar kai wajen yaƙi da rashin tsaron da yake addabar su, wata sa'insa ta ɓarke tsakanin ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal. Lamarin da yake neman zame wa talakawan Arewa a gaba kura baya siyaki. Sai dai masana harkokin tsaro sun bayyana kiran da wasu tsaffin shugabanni ke yi da cewa a lokaci yayi da al'umma za su fito su kare kansu da kansu tunda lamarin tsaro na neman gagarar gwamnati. Hakan ba za ta haifar da 'ya'yaye masu idanu ba, a don haka a sake dubara. A hannu guda kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ɗora duk wasu alhakin taɓarɓarewar Najeriya yankin Arewa da cewa laifin dukkanin 'yan siyasar da suka fito daga yankin ne, kuma ya zama tilas su nemi afuwar al'umma. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kashe zunzurutun kuɗin da suka kai naira biliyan 10 don samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana a fadarsa da ke Bila. Lamarin da yake nuni da cewa samun tsayayyar wutar lantarki a Najeriya sai dai a gani a makwabta. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke cike da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Duk da irin maƙudan biliyoyin nairori da suka kai kimanin naira biliyan 4.91 da gwamnatin tarayya ta ware a wannan shekara ta 2025 domin yin amfani da su wajen samar da cikakken tsaro ga al'umma ta yadda kowa zai iya yin bacci da idanu biyu. Sai dai kuma al'amarin samar da tsaron na neman zama wani abu da al'umma suke neman fidda rai daga samun ingantuwarsa a halin yanzu. Wannan dai ba zai rasa nasaba da irin taɓarɓarewarsa da ake gani a kowace rana ba, domin kuwa ko a yau Talata an samu labarin fashewar wasu abubuwa a jihar Kaduna da hakan yi asarar rayukan mutane biyu, yayin da a gefe guda kuma a wasu suka samu raunuka. Bugu da ƙari, ita ma gwamnatin jihar Neja ta sanar da sanya dokar hana zirga-zirga a Minna a babban birnin jihar daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe. Biyo bayan wasu hare-hare da kisan gilla, wanda hakan ta tilasta suka ɗauki matakin da zai magance matsalar tsaron da ke faruwa a jihar a halin yanzu. Ko da yake masana akan harkokin tsaro ba su ja bakin su sun rufe ba wajen baiwa gwamnatin tarayya shawarwarin da suke ganin idan an ɗauke su, hakan gwamnatin tarayya na samar da tsaro da take ikirarin tana yi zai iya cimma ruwa. Wani ƙwararre akan harkokin samar da tsaro a Najeriya, Ofialu Fabian, ya buƙaci shugaba Tinubu da cewa ya kamata ya sake fasalin samar da tsaro a wannan ƙasa. Yana mai cewa daga cikin masu riƙe da mukaman tsaro na ƙasa ba su da ƙwarewar da ake buƙata wajen shawo kan waɗannan matsaloli. Shi kuwa tsohon ministan tsaro a tarayyar Najeriya TY Danjuma kiraye ga 'yan Najeriya da su ɗauki matakin kare kansu. Duba da yanayin rashin tsaron da ke ci gaba da ta'azzara, jawabin da bisa dukkanin alamu bai yi wa Malam Namadi Dan Moɗa daɗi ba. Har ma yana mai da martani da cewa lamarin tsaron da Najeriya ke fuskanta a halin yanzu bai kai yanayin da za a ce al'umma su ɗauki gabarar kare kansu ba. Sanin kowa ne jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na ɗaya daga cikin jihohin da rashin tsaron yake addaba a halin yanzu. Duk da cewa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ɗan asalin wannan jiha ne. To amma abin mamaki, wai kare da tallan tsire, a maimakon a ce ƙaramin ministan da kuma gwamnan jihar Dauda Lawal sun haɗe kai wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe na ganin sun ceto al'ummar su, sai kuma ake ganin kamar suna bari bambancin siyasar da ke tsakanin su yana hana su taɓuka abin kirki wajen samar da ingantaccen tsaro a jihar. A wani soja ɗaya ne daga cikin masu fashin baki akan harkokin da suka shafi tsaro a Najeriya ya yi tsokaci dangane da wannan batu. Har ma ya ƙara da cewa tabbas ba daidai bane, kuma akwai matsala sosai idan har aka sake aka bawa al'umma alhakin kare kansu daga farmakin 'yan ta'adda.
An samu ƙarin hare-hare a 'yan kwanakin nan, musamman a jihohin Benue da kuma Plateau, wanda ake kyautata zaton maharan sun kashe sama da mutum 120 kuma sun jikkata mutane da dama. Wannan ba sabon abu bane, sai dai abin ya dawo ne, kuma kusan hakan yana faruwa a yawancin ƙauyukan Sokoto da Zamfara da.
Katsina. To wannan kiraye-kirayen da shugabannin al'umma suke yi cewa mutane su fito su kare kansu, wannan kuskure ne sosai. Babu inda aka ce al'umma ta fito ta kare kanta. Abin da ya kamata shine a tsaurara tsaro. Duk duniya babu inda ake barin tsaron mutane da rayuka a hannun al'umma. Duk lokacin da aka ce da makamai a hannun al'umma za su kare kansu, to wannan kamar an fada state of anarchy ne inda babu tsaro, babu oda. Wannan dai abin yana nuna gazawar gwamnati na kare al'umma, shi yasa har shugabannin al'umma suke kira da mutane su fito su kare kansu. Wannan yana tabbatar da gazawa ce ta gwamnati da ta kasa tsare rayukan al'umma. Amma kira da shugabannin al'umma suke mutane su fito su kare kansu, wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. A duk duniya a tsarin tsaro ba inda aka taba ba al'umma dama su fito su kare kansu. Abin da ya kamata gwamnoni su yi shine su ƙirƙiri ƙungiyoyi kamar yadda aka ƙirƙira a Katsina da Maiduguri, idan ma an samu ƙarancin jami'an tsaro, inda muke ganin a wannan mutane za su taɓuka. Amma ba mutane dama kara zuba ba ƙarƙashin hukuma ba, wannan kuskure ne. Wannan zai haifar da faɗan ƙabilanci da faɗan addini da kuma wata ƙabila ta afka wata ƙabila. Sannan abu na biyu, shugaban ƙasa ya dawo ya kira waɗannan jami'an tsaro. Wannan ba wani sabon abu ba ne, an sha yi lokacin Buhari, lokacin Jonathan an samu wannan abun. Shugaban ƙasa zai kira su ya ce ya ba su umarni a yi wannan, daga ƙarshe ma sai abin ka ga ya zo ya shiriri ce, saboda ba a ɗaukan mataki mai tsauri akan umarnin da shugaban ƙasa yake bayarwa. Sannan wannan fada cacan baki da ya barke tsakanin gwamna da ƙaramin ministan tsaro, gwamna yana da gaskiya tunda shi ne shugaban tsaro na jiharsa, ya fi ministan tsaro sanin abin da yake faruwa. Ya fito ya ce suna rasa garuruwa, 'yan ta'addan Boko Haram sun dawo, hare-haren su ya dawo, yana nema ya karyata wannan abin. Shi ƙaramin minista yana magana ne a siyasance saboda kare gwamnatin da ta naɗa shi. Kuma mu sani cewa wannan mutumin da aka naɗa ba wai jami'in tsaro ba ne, an dai ba shi ne mukami na siyasa. Saboda haka wannan fada da suke yi ba daidai ba ne.
Awwal Soja a mai fashin baki akan harkokin da suka shafi tsaro a Najeriya kenan. Sai dai kuma a dukkanin waɗannan ƙalubale da arewacin Najeriya ke fuskanta, musamman ma waɗanda suka haifar mata da koma baya a wannan lokaci. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, a wata hira da ya da Trust TV ya bayyana cewa su 'yan siyasar Arewa, ciki har da shi, su suka kashe Arewar, kuma ala tilas su nemi afuwar al'umma akan haka. Da wannan batu kuma bari mu dawo kan abin da ya shafi imani a tafiyar siyasa da magoya baya suke nunawa ga jagororinsu a wannan lokaci. Inda anan ma muka jiyo tsaffin kansiloli na riko a tafiyar Kwankwasiya a karamar hukumar Sumaila, a wani taron jaddada aniyar su ta goyon bayan Sanata Kawu Sumaila 100%. Kuma duk inda ya sa kafa, a cewar su suna biye da shi, kamar yadda jagoran kansilolin Honorable Isa Ahmad Iware ke karin haske a kai.
Na zo ne a cikin kuncin kamsilolin riko wanda suka sauka kwanakin baya 'yan wata 6, akan muna goyon bayan mai girma Sanata Kawu Sumaila. Duk inda ya jefa kafarsa muna tare da shi, domin mu al'umman Kano ta Kudu, domin ba mu san ma yanda ake yin sanata ba sai a wannan karan. Don ko shakka babu, in kashe mana sanata mun ɗauka kawai sanata zai je zauna ne a Abuja, sai dai in lokacin zaɓe yayi ya bullo ya dan bamu abin da zai bamu a je a shiga zaɓe. Ashe sai muka ga sanata yana iya yin aiki fiye da gwamna, domin mu zuwa wannan sanatan aikin da yake ba mu taɓa ganin irin wannan ayyukan ba, ko da wasa ba mu taɓa gani ba. Ana ta malala ayyuka ko ina. Ko shakka babu, ni zan iya kiran kaina ma dan ancin shatansa.
Da alama ba Honorable Ahmad Isa Iware kaɗai bane, shi ma Honorable Abubakar Magami, ɗaya daga cikin kansilolin Kano ta Kudin, ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen miƙa wilayarsa ga Sanata Kawu Sumailan.
Tun daga zamanin APP nake yin kansila, har aka zo zamanin wannan NNPP nake yin kansila, kuma zuwa kawo yanzu. Lokacin da aka yi kansila na riko na NNPP na wata 6 nan, ina daga ciki har zuwa yanzu nan. Ni a yanzu abin da nake tafiya, ai dama idan ma ban ce komai ba, idan dai ni ne da ake magana da ni da makarrabai da muke wannan mu'amala da su tsofin kansilolin da suka yi wannan riko din na maganar Kwankwasiya a lokacin da muke ciki yanzu muka gama. Ai magana ma ka ce wai wa muke yi, ai ma mutum bata kansa lokaci yake. Mu muna tare da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu, dama shine mai gidanmu tun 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 da muke sasa, mu taɓa barin wani layi ba sai layin sa. Kuma wanda ma muka zo muka suka yi sha'awa muke wannan mu'amala, sun yarda da nagartarsa, sun yarda da tsarinsa, sun yarda da mutuncinsa. Da haka a Kwankwasiya mun ebo wani yanki mai tarin yawa mun taho tare da su, wanda yanzu su suka fi ma kowa motsi a cikin wannan sabgar.
Daga Kano ta Kudu, inda tsaffin kansilolin yankin suka ce duk inda Sanata Kawu ya tafi suna biye da shi, kamar yadda Honorable Abubakar Magami yake tabbatar da hakan. Shi kuma Honorable Aminu Bala Ali daga jam'iyyar APC shigowa da gaisuwar bangajiya ga sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin.
Bisa ziyarar ta'aziyyar Galadiman Kano da ya zo a madadin jagoransu Honorable Alasan Uba Idris.
A madadin jagoranmu Honorable Kwamar Alasan Uba Idris, tsohon ɗan majalisar jiha kuma tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Dala, da shugabannin Solidarity na Dala Local Government, da al'ummar ƙaramar hukumar Dala, da malamai da mata da maza da matasa da suka dandazo suka tare mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya bisa ta'aziyoyi da ya zo yi faɗi a cikin ƙaramar hukumar Dala. Muna mika godiyanmu bisa wannan ziyara da ya kawo, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna mika jinjina gare shi mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya bisa zagaye da ya yi dukkanin gidajen da aka yi rasuwa, musamman gidan tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Dala, Honorable Kwamara Ibrahim Ali Antandu, da Allah ya masa rasuwa, bisa ziyarar da ya je ta'aziyya gidan. Muna godiya da irin abubuwan alkhairi da ya gudanar a wannan gidan. Muna ƙara godiya ga mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya bisa jaje ko kuma dubiya da ya je wajen ubanmu Alhaji Sa'idu Garba Dala. Muna ƙara godiya ga mai girma DSP a Gende bisa ta'aziyya da ya je yi wa Alhaji Salisu Dan Aude. Muna ƙara jinjina da fatan alkhairi uban da fatan ya koma gida lafiya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi ƙwarin gwiwa ta yadda zai ci gaba da aiwatar da ayyukan alkhairi irin.
Da kammala wannan godiya da kuma bangajiya da Honorable Aminu Bala Ali yake ga Sanata Barau, bari kuma shirin ya leƙa wajen wata ziyara da jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano haɗi da tsaffin 'yan majalisar dokokin jihar suke yi a halin yanzu. Wanda a yau jirgin wannan ziyara ya dira a gidan tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Har ma a yayin wannan ziyara a muka je Honorable Alasan Uba Idris na bayyana dalilansu na kawo wannan ziyarar.
Maksudin wannan ziyara ita ce ta zumunci, mutunci da mutuntaka. Kasancewar mu ainihin dukkanin mu tsofin 'yan majalisa ne na huɗu, na biyar, na shida da na bakwai, kuma wanda suka shiga zauren majalisar dokoki ta jihar Kano, kuma har yanzu mu muna cikin jam'iyya ta APC mai albarka. Muka ga cewa ya kamata mu ci gaba da ziyarar ainihin major stakeholders, musamman manya-manyan jam'iyyar nan, wadda hakan zai taimaka mana haɗin kai da kuma aiki tare da kuma tallafa juna. Ita jam'iyya kasancewarta an san cewa dama abu ne wadda take tattara mutane iri daban-daban, so saboda haka muke so mu ankarar da manya cewa a tsaya a ringa samun lokaci na yadda za a ringa tattaunawa domin a ringa ɗinke baraka ta jam'iyya ba tare da wani ɓata lokaci ba, wadda ko lokacin zaɓe idan ya zo ya kasance mu samu abubuwa da sauƙi, kuma kafin a shiga zaɓe ma mu tabbatar da cewa an kauda duk waɗansu matsaloli da suke cikin jam'iyyar gabaki. Ai wannan komai kankantar ɗan jam'iyya ko mai basira a cikin jam'iyya ko kuma mai fikira a cikin jam'iyya wanda muka tabbatar cewa yana taimaka a jam'iyya, to za mu ci gaba da kai masa ziyara ko da mun fi shi ko ya fi mu ko kuma ba mu kai shi ba. Kowa da irin basirar da Allah ya masa. Misali, za ga cewa waɗansu fikira gare su ta magana a gidan rediyo har jama'a su saurare su, to irin waɗannan ma za mu ci gaba da ziyarar su. Waɗansu mawaƙa ne wanda su kuma waƙa suke yi domin su taimakawa jam'iyya har ta samu nasara, su ma za mu ci gaba da ziyara wajen su.
Kammala jawabin Honorable Alasan Uba Idris ke da wuya, shi ma Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya karɓi abin magana tare da bayyana farin cikin sa a fili bisa wannan ziyarar da suka kai masa.
Ita dai ziyarar ita mun yi farin ciki, amma haɗin kan da na gani da na ga kuma old members from the 4th, 5th, 6th and 7th assembly gaba ɗaya a haɗe, kuma wanda suka taho da maganar alƙibla ɗaya ta al'amari wanda yake na gaskiya na taimakon jam'iyyar ta APC, shine abin da ya daɗa faranta mun rai, wanda ya sa har ma na tuno baya zaman da muka yi da 'yan majalisu wanda muka yi da su, ka tittuna abubuwa da yawa wanda muka yi na alkhairi, wanda kuma muna ganin abubuwan alkhairin a yanzu, kuma muka tattauna abubuwa wanda suka shafi jam'iyyar, wanda kuma na tabbata bi izinin lahi idan muka yi aiki da wayannan abubuwan da muka tattauna, kuma za mu yi aikin akan haka, tare da cewa duk an tattaba sauran wato masu ruwa da tsaki su ma, na ganin bi izinin lahi Allah zai ci gaba da taimako. Ya taimake mu a baya, zai taimake mu yanzu ma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da samun nasara a rayuwar mu baki ɗaya. Wannan yunkuri ne mai kyau kamar yadda na faɗa, amma abin da na faɗa ma ni cewa a haɗu ma a tuna cewa Allah ya mana wata ni'ima, na taɓa zama ɗan majalisa, wane ma ya zama, wane ma ya zama. Wannan kawai ya ishi mu yi amfani ko mu yi tawassuli da wannan ladan. Allah ya taimaki jam'iyyar. Na farko da yanda suke taimakon junansu da shine abin da muka jaddada cewa a ci gaba da taimakon juna. Idan aka haɗu ɗin nan kamar yadda aka sani, wasu sun yi gaba, wasu suna nan inda suke, wasu kuma ba su yi gaba ba. Amma idan aka haɗu a irin wannan aka taimaki juna, to wannan taimakon idan muka kalle shi muka yi tawassali da shi ya isa ya taimake mu.
Yayin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, ke bayyana jin daɗin sa bisa waccan ziyarar da aka kai masa. Shi kuma AK Bala Fage daga jam'iyyar NNPP bayyana farin cikinsa yake yi bisa yadda gwamnan jihar Kano yake ta samun lambobin karramawa bisa irin ayyukan da yake yi wa Kanawa.
Ayyuka da mai girma gwamna yake na alheri, don haka aka ɗau lambobin yabo aka ɗauka aka bashi na gwamnan da ya fi kowa hidimtawa harkar ilimi da kuma gwamnan da ya fi shine gwamna wanda ya fi hidimtawa al'ummarsa. Godewa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma in Allah ya sa da 2027 zai ƙara maimaita kujerarsa.
Ana ganin su musamman 'yan adawa suna zargin cewa irin waɗannan lambobin zuwa fa ake biya bisa zargi cewa dan kawai a karrama mutum.
Ka san mai girma gwamna bai yi kama da irin wa'annan ba, cancanta ce ta sa aka riga aka ɗauko aka bayi. Sannan in yi godiya da mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, yau ma an je an kaddamar da sabon titi wanda ya riga ya buɗe shi. Mai girma sanata, tun da muke ba a taɓa sanata wanda ya zo yake wa al'ummarsa aiki direct local gamman guda 15 ɗin nan ko ina aiki ake, musamman ɗauko kayayyaki na taimako da ake harkar makabarta da likafani. In yi godiya da babban PA ɗinsa Nura Mai Ƙarfi da darakta kamfi Shehu Tijjani, saboda a ƙara jansa a jiki, saboda ayyukan da mai girma sanata yake wa'annan suna taimaka masa ana gudanar da aika. In Allah ya so da mai girma sanata sai ya ƙara maimaita kujerarsa.
Mutanen da suke a Kano ta tsakiya fa suna korafi akan cewa fa tunda ake sanatoci a wannan sanatoriya ta tsakiya ba a taɓa ganin sanatan da baya aiki kamar Hangan ba.
Ka ga empowerment da ake, an yi empowerment ya fi sau biyar, sannan aiki ake na al'umma direct. Kwanan nan ma muna sa ran Allah ya so ya yarda mai girma sanata zai raba transformomi, sannan kuma za a raba street light wa'anda za a ba da wuta ta sola tun daga mazaɓa zuwa local government, kowace local government ta samu. In yi godiya da dan majalisar mu na tarayya Barista MB Shehu, yadda ya ka transformomi ya ci a rarraba. Dan majalisar mu na jiha wanda yake taimako ya ci gaba da mana aiki na alheri. In kira dan majalisa in ce ga abin al'umma a taimaka mun, sannan kuma a taimaki harka ta jam'iyya da ta al'umma. Dan haka Tukur Muhammad duk za su ci kujerun sun Allah ya soya da 2020.
Shi motion din ba shi ba ne abin da aka aike su su je su.
To ai ana kai motion. Dan majalisar mu na jiha Alhaji Tukur Muhammad a arewacin Fage ya kawo asibiti na wajen naira miliyan 70, ya gina sabon masallaci na Juma'a can Kwaciri, sannan ya zo a Jaba ya gina makaranta. Tunda ake dan majalisa na Jaba a taba wanda yake aiki irin Alhaji Muhammad Tukur ba.
Da yake har yanzu muna karamar hukumar Fagge ta su AK Bala, bari mu karasa wajen wani taron rabon kuɗin tallafin karatu da Honorable Sagir Abba Fage ya yi ga ɗalibai sama da 300 wanda suka fito daga mazaɓu 10. Har ma a yayin wannan rabo muka jiyo Honorable Sagir Abba ɗin na yin ƙarin haske bisa dalilan da suka sa su ɗaukar wannan mataki na tallafawa harkokin ilimi.
Tun tasowa ta abin da nake yi a harkar ilimi, ina da sanayya da yawa da wasu ko malamai ko ma'aikatan jami'a. To tun daga wurin mu duk wanda na ga yana neman admission, ina ƙoƙari in ga na shi ne gaba daidai gwargwado mu ga cewa an yi kiwon wannan. A taƙaice akwai wata dama da Allah ya bani lokacin Habibu Sale Mai Lemo yana cewa ba mun yi takara da shi ta local government, aka bani council education. Mun zo mun yi program da yawa, a ciki akwai wanda nake so ba da misali guda ɗaya. Lokacin da na fara, lokacin aka yi introducing JAMB ta zama compulsory sai a computer based. Chairman ya sa a yi mana, muka yi designing yadda za mu training yara students a lokacin. Wallahi a cikin lokacin da muke yi akwai wanda mace ce ta riƙe mouse na computer, ni nake ɗauko da generator sa a cikin mota ta a gida mu zo santa training yara. Muka zauna almost 4 months muna wannan batch by batch har muka gama. Kuma alhamdulillah dalilin wannan an samu nasarori da yawa. Akwai makarantu na science and technical school board wanda wannan shi ma ya bani ƙwarin gwiwa, kuma kullum na tuna wannan abin ina jin daɗi a cikin zuciyata. A lokacin na yi ƙoƙari, wuni nake yi a science and technical board wurin ganin cewa an nemo wa ɗaliban wannan mu yan siyasa ne.
Gaskiya ne.
Kuma muna so mu kawo wani tsari da al'umma za su ci gaba da samun roman demokaradiyya ta hanyoyin da ya dace. Yau ba wai kawai a ɗau kuɗi a ba mutum ya tafi shi ke.
Gaskiya ne.
Kuma za a ɗau kuɗin a ɗauka a ba mutum wanda zai iya zuwa ya je kula da kansa. Amma irin yadda ake yi a 10,000, 20,000, amma ka tafi ka kashe, gobe ka dawo. Kuma wannan tsarin ne.
Gaskiya haka yake.
Kawo tsari da al'umma za su san cewa lallai yanzu siyasa ake. Kuma bi izinin Allah ta'ala mun fara, ba za mu daina ba har sai.
Kamal a jawabin Honorable Sagir Abba Fage yake da wuya muka jiyo uba kuma jagora Baba Ibrahim Galadima wanda ya samu wakilcin Honorable Aminu Mai Dawa Fage.
Na bayyana cewa idan ƙaramar hukumar Bichi suna da Abba Bichi, to fa su ma mutanen ƙaramar hukumar Fagge suna da nasu abban, a don haka za su ci gaba da bashi goyon baya akan harkokin da yake yi na haɓaka harkokin ilimi.
Girma Honorable Sagir Abba, ba Abba zai tsaya kaɗai wani zama Abba Fage kuma kowa ne su a siyasa. Idan yadda Bichi take da Abba Bichi, kuma muna da yardar Allah in Allah ya daga yau ga Sagir Abba Fage. Domin mutumin da yanzu ya nemo abubuwansa da wahalarsa ba sanya aka yi ba, ya zo ya nemi 'ya'yan talakawa ya ce ya inganta musu rayuwa ta hanyar ilimi. To ina kuma da ya samu, kuma a baya ya fito ya nuna sha'awarsa, amma manya da suka nuna masa shekaru da tarbiyya da komai aka ce ya haƙura ya haƙura, ba wai dan ba shi da abin da zai kashe ba. Ɗan riba kafa ma wanda zama ne ka shi an ba su dama shekara 12 a ƙaramar hukumar. To ina ga nan kuma ba wai mu zo waje iya taro ai magana ai tafi a tashi ba, aiki ne da muja. Aikin nan da yake shi ne ka tabbatar da cewa kana da ingantacciyar ƙuri'arka wadda ranar zaɓe za ka zo ka dangwala ta cikin abu ya tabbatar da cewa wannan matsayin da ke nema Allah ya tabbatar mana shi. Abu na biyu, dole ne mu jajirce mu tsaya kai da fata mu ci gaba da wayarwa al'umma kai muhimmancin namu ya tsaya a kai akan na wa'azi ya tsaya. Dan yanzu kun ga muna da wani rabin ka amfana ba ka da amfani. To amma dole ne za a yi haƙuri da yanayin yadda aka zo, saboda yanzu ne muke kan gabar da muke da damar da abin da za mu yi sauyi. Sauyin da za mu yi, za mu sauyi ta da ƙuri'a ba da tashin hankali ba. To amma yanzu dole wani rabin sa ka yi haƙuri, tunda zamani in ya ƙi man shanu sai ka tura shi ma ba wanda ya ji ƙarshen sa. Kai ko yanzu lokacin da ya zo, daidai da ashara in ka gyarta talaka ya gani ya amfana. Mu in dai abin ya zo kunnen mu ba sai mun jira ka fara da dubu faɗa wa duniya amfani da abin da ka yi. Wannan shine alƙawari, wannan kuma shine mataki na farko wanda kowa ya kamata ya ɗauka, ba sai dai kana magana a duniya ba. Kana magana ko kana rubuta a social media, kana da gudunmuwar da za ka bayar ko wanda za ka jawo. Kuma mu rera waɗannan tafiyar ba. Mu wannan tafiya ta shi take Abba da nema ne, mun fito ne muna nema a wurin Allah ba da rigima ko ba ta tashin hankali ba, amma muna nema da goyon baya da addu'a.
Da kalaman na Aminu Mai Dawa Fage, bari mu rufe shirin da Honorable Sani Dimus daga ƙaramar hukumar Tarauni, wanda ya shigo da godiyarsa a madadin ɗaukacin waɗanda Honorable M Nasir Ja'oji ya biya wa Umara a bana.
A madadin mutum 65 har ni wa'anda Honorable M Nasir Ja'oji ya biya wa kujerar Umara, muka je muka ziyarci ɗakin Allah, muka kai gaisuwa ga manzan Allah. To muna godiya Honorable M Nasir Ja'oji, mun je lafiya mun dawo lafiya cikin ƙoshin lafiya, wanda Honorable M Nasir Ja'oji mu 65 nan ya ta tiritiri da mu, aka ba mu makwanci mai kyau, aka ba mu guzuri mai kyau, aka taimake mu yadda ka faranta mana ka faranta a iyayenmu da 'yan uwanmu da danginmu da 'ya'yanmu da surukanmu da dangin ahalin 'yan uwa baki ɗaya. Kowa ya yi farin ciki da wannan tafiya ta mutu. A haka mu ma muke miƙa saƙon godiyarmu a gare ka da yawun wannan mutum tun da biyar nake miƙa wannan godiya ga Honorable M Nasir Ja'oji. Kamar yadda ka share mana hawaye ka taimake mu, to kai ma Allah ya taimake ka, Allah ya faranta ma ya share maka hawaye. Kuma muna ƙara roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala duk munafukan da suke kulle-kulle a kanka da makirci da ganin cewa sun kai ka ƙasa, Allah shi ya san su, kai baka san su ba, amma mun yi tawassali da wannan aikin alkhairi da kai, Ubangiji Allah ya lalata shirin duk wani mai makirci. Allah Ubangiji ya tsare ka da tsarewa ka, mu ma ya tsare mu. Da haka Honorable M Nasir Ja'oji bai tsaya nan ba, yana dawowa yanzu a shekaran jiya Asabar ɗin nan an yi sauka a Islamiyya wadda ya yi wannan makaranta ta Islamiyya, ya ɗauko naira miliyan 2, ya ce miliyan 1 a ba ɗalibai mutum 21 waɗanda suka yi sauka, naira miliyan 1 kuma a ba malaman makaranta da suka koyar da waɗannan yara karatu. To kaga wannan aikin alkhairi ba abin da zamu ce da Honorable M Nasir Ja'oji sai godiya. A haka kuma ranar Juma'a ya ɗauki naira 1,400,000 ya bayar a gyaran burtsatse a asibitin Kwatas ta gyaɗi-gyaɗi wajen Ja'oji Kwatas. Wannan asibiti bohol ɗinsu ya lalace, suna ta kakanikayi wajen samun ruwa ga marasa lafiya ga kula da guri. Ya ce lalle a gyara wannan bohol amma gina sabuwa wadda al'umma za su ci gaba da samun ruwa don tsarkake jiki da kuma ibada da shauransu. Da Honorable M Nasir Ja'oji, al'umma Kwatas su ma suna maka godiya, Ubangiji ya cika maka burinka.
Honorable Sani Dimus jigo a siyasar gidan M Nasir Ja'oji kenan. Kafin mu rufe shirin, ƙungiyar Gauta Club tana sanar da shugabanni da mambobinta taron faɗakarwa wato workshop, wanda za a yi a gobe Laraba da Jibi Alhamis a Minat Event Center wacce take akan titin Lodge Road by Lugard Avenue, da misalin ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Allah ya ba da ikon zuwa. Sako daga sakataranta na jiha Alhaji Ibrahim Global Gwammaja.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Abdullahi Lawan Dalhatu, Adam Suleiman da kuma Umma Suleiman Sagagi.
Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.